Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa masu albarka a halin Alkur'ani mai girma. Barkanmu da wannan lokaci. Muna wannan rana ta Laraba, jiya da Talata da dare mun yi babban rashi na babban malami kuma uba a gare mu baki ɗaya, Gwani Baba Gwani Yaƙubu Mai Kumsa da ke Ɗorayi Ƙarama Kano. Wannan malami babban malami ne na Alkur'ani. Allah ya hore masa Alkur'ani, Allah ya hore masa sanin Alkur'ani sosai da ilimi, kuma Allah ya ba shi dama ya yi rubuce-rubuce, ya yi karance-karance, ya yi darasu, ya yaye almajirai da yawa masu darasu, wanda duk inda wani malami yake mai darasu a dinan ƙasar Hausa, malamin tsangaya da ya kai, to ba zai rasa labarin Gwani Yaƙubu Mai Kumsa ba. Jiya Allah ya karɓi rayuwarsa da daddare, yau kuma aka jana'izar sai Laraba. Muna ta ganin saƙonnin 'yan uwa na addu'o'i da suke ta mana a Facebook da fatan alkhairin da suke ta wa malam. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Lalle lalle gaskiya mun yi babban rashi. Duniyar makaranta Alkur'ani ta yi babban rashi. In kana karanta littattafan malam, in kana karanta littafin malam, ya yi rubutu wani littafinsa Taisirur Rahman Tuhfatul Qurra, ya tsaya ya tsara ya kawo harji da yawa, harji kala kala da zai sauƙaƙe wa mutum haddace Alkur'ani, da zai sauƙaƙe wa mai darasu ba da harji. Ya yi abubuwa da yawa ya rubuta, kuma sannan ya karantar da malamai da dama suna ta darasu. Wannan malamin, babban malami Gwani Aliyu Zaki, ɗaya ne daga cikin almajiransa, su Gwani Suleimanu, manya-manyan malamai a Kano da na san nake jin labari, da yawanci almajiran shi malam ɗin ne. To Allah ya karɓi rayuwarsa. Malam ya yi rayuwa mai albarka sosai. Malam ko alama ko kaɗan harkar duniya ba ta tare da malam. Gaskiya rayuwar malam ta yi albarka sosai. Kuma malam Allah ya albarkaci iliminsa, ya yi rubuce-rubuce. Wannan rubutun da ya yi ya shiga hannun malamai sosan gaske. Ban ma san taɓa jin littafin ko labarin wani malami da harkar tsangaya da ya rubutu da ya shiga hannun 'yan uwa gaskiya kamar wannan malamin ba. Ko da ke dai mu muna da ƙananan shekaru, muna da yarinta, ba mu san wasu abubuwan ba, amma dai a wannan lokacin namu gaskiya wanda muke sani gaskiya malam yana cikin gaba-gaba. Alhamdulillah, Allah ya albarkaci abin da ya yi. Alamar sa albarka da karɓar da Allah ya yi abun shine shiga cikin al'umma da kuma amfana da ake wa abun. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu haƙuri, Allah kuma ya raya bayan malam, Allah ya raya gidansa, Allah kuma ya ƙara shiga lamuransu baki ɗaya. Muna godiya sosai da addu'o'i da 'yan uwa suke ta mana. Tabbas gaskiya mun yi babban rashi, kuma alhamdulillah malam tasa ta yi kyau insha Allah, tunda mutum ne tun farkon rayuwa ana ƙananan shekaru har aka ƙare rayuwa gaba ɗayanta akan yi wa Alƙur'ani hidima aka tafi. Kaga ai alhamdulillah. Saboda haka muna miƙa junanmu ta'aziyya. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Kuma Allah ya sa ta mu ta kyau, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya karɓa ayyukan da muke yi, Allah ya mana rahama, Allah ya sa mu gama lafiya. Sauran malamai kuma duk wanda Allah ya baiwa, lalle lalle gaskiya tunda Allah ya kawo mu zamani na rubuce-rubuce, ko da ba a samu wallafawa ba, mutum ya rubuta abin da Allah ya sanar da shi na abin da zai taimaka, musamman irin wannan ɓangare na bayanin loga da za ta ganar da mutum Alƙur'ani da irin ilimi na harji irin wannan, mutum ya rubuta ko da bai samu damar wallafawa ba, to Allah zai taimaki bayansa, wata ran za a wallafa. Saboda duk abin da aka rubuta to shine yake tabbata. Abin da aka haddace kuma in mutum ya rasu ya tafi da kayansa shikenan. Amma in mutum ya rubuta rubutaccen abu, to za a zo bayansa za ta amfana, za a wallafa a cigaba da amfana irin yadda malam ya yi. Alhamdulillah, malam ya yi rubuce-rubuce kwanakin baya. Malam iya da littafi da ya rubuta ci gaban wannan Taisirur Rahman ɗin. To an yi ta ƙoƙarin bugawa, da ke kasan wani ilimin Allah ya bashi, abin da za a yi ɗawainiyar kuma a wazza'a shi, shi ma kuma ɗawainiya ce. An yi ta ƙoƙarin a samu Allah ya sa a wallafa wannan littafin ya shiga hannun al'umma, kuma Allah bai nufa ba. Har ma mun yi magana a lokacin, wasu bayan Allah sun yi ta ƙoƙari dai, to ma tasha'una illa an yasha Allah. Har yanzu dai da nake magana nan gaskiya ba a samu an wallafa wannan littafin ba, saboda ana buƙatar kuɗi masu yawa. Alhamdulillah, wancan da aka yi na farko da masu hali sun shiga ciki aka wallafa wannan. To wannan kuma ga har yanzu ga har Allah ya karɓi malam ba a wallafa shi ba. Gaskiyar magana wannan sadaka ce jariya. Duk wanda Allah ya ba wa dama irin wannan, in mutum ya saka gudumawarsa da abinsa da Allah ya hore masa, to ya samu sadaka jariya. Saboda duk sanda aka karanta littafin wani ya karanta ya amfana, to mutum zai samu lada. Sannan kuma duk sanda wani ya karanta ya gaya wa wani, shi ma in ya gaya wa wani, haka dai lada baya yankewa. Wannan sadaka ce jariya gaskiya. Allah ya kawo dama, Allah ya sa muna raye za a wallafa littafin malam ya ci gaba da shiga hannun 'yan uwa almajirai, ana karantawa ana amfana da shi, malam yana samun lada insha Allah. Allah ya kai lada ga malam, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya ba mu haƙuri. Muna mika ta'aziyya ta musamman ga dukkanin 'yan uwa ahlul Qur'ani da kuma musamman iyalan shi malam Gwani Mai Kumsa. Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansa da rahama. Malami ne mai sauƙin kai, ga mu yara ƙanana ni sai ya kira ni musamman wallahi ya ce kawai za mu gaisa ne. Allahu akbar.
Allah ya malam rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Muna miƙa taziyar mu ga juna baki ɗaya. Kuma 'yan uwa da yawa suna ta addu'o'i a tsangayoyi inda aka yi a karatun Qur'ani, a riƙa yi wa malam addu'a. Ko ɗazu ma mun yi magana da ɗan uwa sun ɗauki adadin sauka da za su yi na musamman da niyyar Allah ya kai lada ga malam. To Allah ya masa rahama, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya sa ya huta, mu ma Allah ya sa mu gama lafiya. Albarkacin Alƙur'ani, albarkacin manzo Allah, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.